Kina so ko ba kya so, wallahi sai kin koma gidan mijinki dan ki jin gaya miki. Akan me? Akan wani dalili? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sannu a yagi. Sannu a yagi mai ɗan doro. Wato an zauna ana ta kittafa mata. To duk ina jin abin da kuke ina ciki. Talatu, ki sani aure fa ba zaman sharholiya ba ne. Ibada ce fa, ba wai tunaninki kawai a'a shaci faɗinki daidai da buƙatarki kaɗai shi zaki gaya ki ba.
Kaga, wannan ba hurumin ka ba ne. Ba ruwanka a cikin wannan magana. Me ka sani game da su? Baka san cin su ba, baka san shan su ba. Kai dai kawai taimaka min kai na haife su. Saboda haka ba abin da ya dame ka cikin wannan magana. Na gaya maka kenan.
Gaskiya ne. Ni kuma ina roƙon Allah ya min arzikin da zai sanya ki fara ganin mutunci na da daraja ta dangane da su da kuma gidan nan baki ɗaya.
A hakan? A hakan ne zan ga mutuncinka da darajanka wanda ba ka da wani aiki sai dai ka kafa hula haka kamar wani tsohon almajiri ka je sai wa alwala da jan carbi, abin da ka iya yi kenan. Kullum. Ina ruwanki a cikin maganar nan? Mara mutunci. Me ya dame ki? Ina magana da shi kina sa min baki? Me ya iya yi? Daidai da gishiri ya sanya kawo ni a nan gidan? Ko tun da kika tashi ya taɓa baki ₦10 ki siya sabulu ki wanke kaki? Ai duk komai nake miki. Sannan yanzu sai zo ya gaya min wani magana a wani kasance ga.
Gashi. Sauran zubi na gaba kenan ko?
Eh, bari in gani. Haka ne. Yauwa, ba za a taimaka min a bani ko ba haka?
Eh, ba matsala. Za a iya ba wajen karantar da abubuwan.
Ah! Uwar alkawari, komai dare gida kika kwana. Hajjaju?
Komai dare gida na.
Hey, zancen ki haƙƙo.
To yaya?
Hajjaju, ya na sai da wani fresh kike kamar mai ɗan ƙaramin ciki.
A'a.
Me ya sirrin ne?
Hajiya, duba dai. Ke ya kika ji bakin ki da kika faɗa?
Cakwai. Da ke sunan wata waƙa wai ita cakwai.
Cakwai. Hajiya, kin gani fa ba zama na zo yi ba. Kawo miki zubi na hannu 5 saboda dan ɗauka na biyu a wajen tafiya. Shine na ce bari na kawo miki.
Hajiya, zubi 5 50,000 fa kenan.
A'a, to ya zan yi ƙawata?
A irin ku muke so.
A'a, amma to ya maganan ɗau.
Me kike ce na baka na zuba? Dan wani ma yayi rawa bare dan makiɗi? Ke da kike zubi ma akai akai an ba wani ma da baya zubi bare ke mai zubi? Ai har gida. Har gida zan bi ki da shi.
Alhamdulillah.
Zubi na na gaba ma ke zan ba. In dai kina buƙata.
Ina buƙata.
Za a
gode ƙawata. Kin san me? Daɗin da nake ji kina bani kuɗin nan na haɗa wasu umma na walima na musu dage-dage da kaza su ci su goge baki.
Ki ci ma rana in taho.
Kin ga 'ya'yan arziki ko? Ai irin ku iyaye suke so. 'Ya'ya masu albarka ba irin nawa ba.
Haba Hajiya, ki dinga gode Allah. Ai shi ɗa da kika gan shi ba a aibata shi. Duk inda ɗa yake ɗan albarka ne. Kuma barin gaya miki Hajiya, in ma bai amfane ki, in ba sa amfane ki yanzu ba, in kika mutu za su miki addu'a. Ba a aibanta ɗa haka, ba daɗi wallahi.
Kawata, zan tafi tunda matsatsaku sun fara sa baki a magana.
Ki je wallahi.
Da Allah kake manta da ni.
Kar ki damu.
To baba, sai an
To ki gaida gida. Allah shi albarka.
Da Allah kake manta.
Kar ki damu, ai har gida zan kawo maki. Har gida in baki zo ba. Ha, Hajiya, dan wani ma ya rawa bare dan makiɗi. Kar ki damu. Har gida, Allah ya tsare a sauka lafiya.
Ki gaida gida. Allah ya tsare, Allah shi albarka. Ke zauna mana dan Allah. Ya haɗa ni da wannan.
Ba na son shishigi. Wani irin shishigi ne? Cusa kai ba farin jini.
Hajiya, ki dinga godiya da abin da Allah ya yi. Allah ya baka abu, ya mutunta ka, ya baka ɗa. Ai duk inda ɗa yake yana da mutunci da martaba a gurin Allah.
To ai baki sani ba ne, dan maganan yarinyar tawa ne, dan kuɗin cefanen ita bata iya wannan abu.
Ita ma irin wa'ancan ɗin ne ai shi yasa.
Wallahi in ma bata yi ba, in ma bata yi gwara a gaya mana haka, in ma bata yi wallahi gaba za ta amfane ki.
Ragaja ragaja. Ragaja ragaja.
Hajjaji, ina cikin kicin ina duma yatsa.
Aha. To ni ina kiran ka tana ashe kana nan. Kai baka rabuwa da kicin ne?
Wallahi saboda duba yatsu.
Hajiya, ba na rabo da ni da za a mayar min da kayan shimfiɗa ta ma cikin kicin ɗin da na fi jin daɗin suyan nan da na zuba ya tsaye ki ji ruwa tsillum ya ki ji baki na ina tanka baki.
To ka zo da yan aike ka, ban son zuba in ka fara zuba kaman kanya.
Wallahi Alasan ƙwallo ne ko tun da ya sha gaba zan gaya miki ya surutu a baki na ta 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 yadda kika san na haɗe rediyo.
To kai garin yaya ka sake ya sha gaban naka?
Billahi daga zuwa siyan mota. Kin san an ce wai shi in yayi fito sai ki ga mota daga Kwatano ta zo. To shine sina da wannan sihirin ai. Duk azdan ɗin da kika ji an yi a hanyar Jabi, to ai motarsa ce, a motarsa ake yi hajiya, saboda motarsa baya mata garan bawul. Shi ma bai da garan bawul ɗin hajiya, wata ran sai kun yi haɗari fa da kafa. Ina kwance fa yawa da hajiya ki ji wani mugun aiki. An zunubi ya maka yawa.
Kaga ni ba wannan na tambaye ka ba.
To hajiya, me kike
Kaza za ka karɓo min. Ka san wajen sa Ali Jita?
A'a, gwara na je miki Sani Danja Suya Spot.
A'a.
Danjan zaki ci in kawo miki.
Ni Ali Jita Suya Sport nake so na wajen Sharaɗa.
Kin san fa jita jita ce fa, ƙaryar banza ce ba kawai.
To can za ka je min ko ba za ka je ba in tafi da kaina?
Duk inda kika aike ni ko cikin kogin kika aiken bayan je in ɗebo ruwan kwarfo ki sha ba hajiya.
Yanzu wannan kaji za ka karɓo min guda uku.
Hajiya, ƙarshen fa arzikin Najeriya a wala wo kike bayarwa ko na mandani?
Eh, Wannan tsire. A haɗo maka da tsire.
Wannan to akwai fatan tsoka wanda ake sha da ludayi.
Wannan ka karɓo min kilishi in ajiye.
Kilishin biri ko na kaza hajiya? Kin san kala kala ne ba, gwara in ki riƙa mun gwari gwari.
Ka taɓa gani na ci kilishin biri?
A'a, nan na gare Ali Nuhu ya ci ya riƙa amai.
Wannan lemu da ruwa.
Hajiya.
Faro.
Wannan dai hajiya Ko swimming pool hajiya a siyo miki na 2000.
Ruwan roba. Karɓo min je ka dan Allah.
A'a. Duhun dare mai ban tsoro. Bakin mutum mai sa baturiya ta yi kallo. Ya ga baturiya ta saki baki ta ga baki. Nan gaya miki mai gida ya tare da ya sha gabana ya riƙa zazzaga min alkhairai hajiya, wannan mutumin ba kashin yawa ba ne. Lalle hajiya in kin dora shi a saman lalle ki tabbatar ya ji daram.
Ragaja ragaja ka fa ragada da iya shege.
Allahu akbar. Ni ne nan wallahi.
Kaga dan banza buri na yamma da gari.
Kwarai kuwa. Ni ne wallahi.
Na Halima Atete, sakanka cikin toka ka fito ka gudu.
Na fito na gudu na je ina?
To duk gudunka ka kiyaye 'yan sanda za su sha gaban ka.
To ai dama aka ce dan sanda
Wallahi kuma idan suka sha gaban nasa su damƙe shi su sa shi a hammata ba.
Ke dan sanda abokin kowa, in babu gaskiya abokin tsere. To ka bari na sha gaban ka mu tattauna kar ta jima na eh.
Dan ban wani abu.
Na baka wani abu.
Eh, ba shi.
Haula jiya mun haura.
Kai ma bai sallame ka ba?
Bai sallame ni, ka san mu muka yi wa SS sata ai. A CCID. A nan babbai in gaya maka muka tada shi wannan tsahe din.
Kai, menene wai?
Ba wata magana.
Ya tafi mana aiken da na mai.
Abin da nake so da kai. Kar ka yadda ya ce za ka raka shi Kaduna. Na rantse da Allah.
Mun taɓa yi da Aminu Bono ya ɗauki station.
Rabansu da shiga wuta to dai kawai in ba su je kusa da ita ba. Ni dai shawara nake so in baki. Kin ga wallahi ki ba a hankali. Saboda irin waɗannan gajerun mutanen da yake gani. Kin ga wallahi ki kiyaye shi. Kuma in ana sara a riƙa duban bakin gatari.
To me ya faru? Me aka yi wanda ka ga bai yi daidai ba?
Ni dai shawara nake baki. Saboda ina jiya miki ka aje a dawo fa.
Kaga, ni fa ba a haka da ni fa. Na gaya maka ba a haka da ni ba. Za ka fara kenan ko? Za ka fara kenan ko? Eh, to in ta kwaɓewa ka ji mun wannan. Me kake mun a cikin gidan nan? Ba wata tsiyar da kake tsinana mun. Ko me ni nake wa kaina? Daidai da rigan nan nawa nake sayanta in sa. Ko kuɗin cefa ne ba bani kake ba. Sannan kuma ka zo ka dinka sa min ido kana wai tsoro kake kar ta je ta dawo kar ta kwaɓe.
Ni ba ido na sa
Ko me na baka? Fura, kaza, kome.
To da ba a hakan ya zaki da su? Da tsami ya cika gidan nan. Ai duk abin da kika bayar dole ne mu cinye shi. Duk abin da kika bayar na rantse da Allah duk kankantarsa duk girmansa sai mun haɗe shi.
Sai kun haɗiye shi.
Amma abin da nake so da ke, ni ba gaya miki da ranke ɓaci ba. Kuma ni ma a baya ai ba abin daban ba. Ruwa ne da ke babban zakara.
Gori za ka yi min kenan.
Ni ba ai ni ban Ke ma ba gori kika yi min ba.
A'a, gori za ka yi min kenan. To ni da kai sai in ga me ma wani gori a cikin gidan nan.
Waye ya kamata ya yi a cikin gidan nan in ba kai ba? Amma ni na ɗau nauyin naka na ɗora a kan kaina, amma duk da haka baka gode mun, sai ka zo kana karanto mun wani ƙauli da ba'adi. Kaga ka kiyaye ni fa, ni fa ba a haka da ni fa.
Eh, zan kiyaye ki.
Ka kiyaye ni.
Za a samu Za a samu 3,000 wajen ki.
Ka iya bakinka. Ka ji irinta tun ba a je ko ina ba.
To ya za a yi tunda haka Allah ya kasance ya
To waya kake da kuɗin da nake baka?
Sadaka ake yi. Ke wannan irin wa'annan yanzu wannan abokin zaman taki in ba dan sadaka da nake miki ba tuni bakinta da bai lalata ki ba.
Kai dai ka zama hoti ho mijin
Eh, ba komai, ba komai, in dai zan samu ni koma me ya yi min.
wannan.
Duk wata tsiya a gindinsa yake karewa. Matsiya ce. Shahida zo. Ya.
Ba abinci.
Yunwa ke ji ko? Ai da ba na san yunwa ke ji. Kin ga to shiryan zaki ɗauki takalmin ki maza ki je gidan Umma Talatu. Na san duk wani abin da zai shiga bakin ki ba za ki rasa a can ba. Kin ga ita kuma na goyen nan saba ta zan yi a baya in na tafi garari na duk abin da na ci ta ma za ta samu ta ci. Ɗauki takalmin ki maza ki je. In na tashi zan biya sai in ɗauko ki, kin ji? Kar ki tsaya hanya fa. Maza je, na san war haka yanzu haka ta kusan gama abincin ma. Ki sauri ki je yanzu za ki samu ki ci. Shikenan mutum kullum kullum kuɗin cefe ne abin da zai ba mutum wannan gani ga yara biyu gashi me za mu ci? Saboda Allah wannan ko ruwa ya saya.
Zo nan Shahida. Na san yunwa ce ta kama kike ta raba ido ko? Kuma idan na baki abincin nan bi babu za a yi. Ni ban ƙoshi ba, ke baki ƙoshi ba. Kuma gashi babu sisin uwarki a ciki ko? Yawwa. In ga ruwa. Yau da gobe sai Allah. Ubangiji ne zai baka yau ya baka gobe. Ni ko na yi na Allah ya isa haka. In gwa ƙara sha. Kya ji ɗan dama dama saboda ruwa ma kanshi yana maganin yunwa. Yawwa. Ko ma can ki je ki zauna ki jira ma uwarki ta zo ko? Je ki zauna dokin ƙofa. Yawwa.
Salamu alaikum.
James baby. Sani da zuwa.
Yawa Umma Talatu, an dawo.
Sani da zuwa.
Umma Talatu san da hidima fa. Umma Talatu gaskiya kina hidima.
A ba komai wallahi.
Gaskiya an gode, Allah ya saka da alkhairi. Shaida, tashi mu tafi gida ko?
A gaida gida.
To sai mun dawo goben ko?
To Allah ya kai mu.
Insha Allah gobe na za mu dawo. Yawwa.
Kun dawo gobe. Ko kin dawo goben ma ruwa da dusa zan haɗa mata ta kwankwada. Haka kawai mai mataccen zuciya kawai mara mutunci. Kawai abu a dame ka. Ko zuciyarta ma gaba ɗaya ta gama mutuwa. Wani wani ta dawo gobe sai ku yi ta dawowa ɗin ai. Tunda ba ki da abin yi. Gantalalliya.
Ke, gashi nan Talata na waya. Ina zaki? Dawo nan, dawo ki ansa nan. Amsa a nan, sa wai a speaker.
Hello Umma. Eh Umma, ga nan zuwa gidan ma, ki haƙuri Umma. Umma ki haƙuri, zan kira ki.
Kar ki damu. Duk abin da take so za a bata. Kin san ni zuma ne, ga zaki ga harbi.
Wai ina take nema ta gidan nan? Kina ina ne? Kina ina? Ah, ikon Allah, kin san idan daɗi ya ma mutum yawa sai ya ce Allah ya kashe shi ya huta. Ah, yo ke banda abinki na taɓa ganin wanda ya tasa kuɗi a gaba yana masa kuka? Ni kin ga abin da dama ya kawo ni kenan. Kuɗin su suka kawo ni, ki bari in abin nan. Ki tashi ki haɗa min abubuwan nan in samu in tafi da su kafin mijin ke dawo. Ki san yana iya zuwa a koda wani lokaci yanzu. Ba na son ya ƙara zuwa ya sake samu na a gidanki kamar yadda ya saba. Ba za ki tashi ba, bari ki gani in je.
Umma, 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 na shiga uku. Umma, Umar ya zo. Umar, ga Umar nan ya
Ki talla rabu da ni, zan ɗibi duk wa'innan abubuwan in je in dafa a gidana. In ma ya zo zan ɗiba in kai ɗakin ki in je in ɓoye, ko ba shi kenan ba? Bari ki gani.
Salamu alaikum. Ah. Yawa, sannu ka dai. Lafiya lau, su Umma ne a gidan namu yau?
Eh wallahi.
Allah.
Dama zan yi.
Awa za ki tafi? To. Ai ba matsala, gashi nan a ƙara ko? Ko?
Allah ya maka albarka.
Yau eh, ba damuwa.
Allah ya sa a fi haka.
Amin.
Kai, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Godiya nake.
Yawa eh, yawa, sannu.
Sai an jima.
Yau kuma su da'u ne a gidan namu ko? An kwasa iya kwasa ko? Yau kukan me kike? Ai dama na gaya miki. Zuma ne ni. Ga zaƙi ga kuma harbi.
Kai. Son abubuwa. To, godiya ga Allah Allah. To, san yanayin garin na ɗan cikin abun nan ga wannan.
To, yau har 200 aka samu?
To, haba hajiya. In dai mutum ba butulu ba ne, duk wannan kyautatawa da ake a gidan nan ai sai san barka ai. Ko ba haka ba? In an samu gida zai ji wasai ai. Ko ba haka ba?
Kai, na gode, Allah ƙara.
A'a, ba ke kamata ki godiya ba, ni ya kamata in yi godiya. Abin da ya zama wajibi in yi, ai dole ne in yi shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To sai dai godiya. Allah ya sanya albarka, kin ji?
Amin.
A gode madam. Sai na dawo?
Sai ka dawo.
Bye bye.
Ga salamu alaikum, ina take? Ina take? Ta sa na ci kuɗin mutane, ta bani da wahala a cikin gida. Ba zai yi ba. Ina gajiya. Da ban kwana ba ka gan da Allah ni ka dame da wannan gaisuwa. A tafe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharri za ka yi min, mutane su ga cewa kamar kullun zuwa gidanka nake yi? Me nake ɗauka? Me kake da shi? Me nake ci a gidanka? Namijin hotuwo da koda kuɗin cefane da baka iya baya mace. Har ka kalle ni kana ci wani a tafe. Me yaushe na taɓa zuwa gidanka? Mun bar da yau yau din ma kaddara ne ya kawo ni. Na zo ne in karɓi kuɗin da ta sa na ciwo bashi ne mata kayan ɗaki. Mara mutunci kawai, wanda kuɗin cefane ka kasa ba matanka. Allah wadarai da aurenka. Bara sarkin aure, fito gani na taho. Ke? Yanzu ke don rashin mutunci kayan auren naki ma har yanzu kin kasa biya? Na zo ne don in jaddada miki ko ki gaggauta biyan kuɗin kayan ɗakin nan ko kuma in ɗauki mijinki in kai shi jingina, saboda ni ban ga amfanin aurenki ba. Eh?
Ni ba ban yasa kika ci bashin nan ba.
Au, abin da zaki gaya min kenan? Ba ke kika sa na ci bashi ba, amma ko na rufa miki asiri. Saboda kai ki manta akwai yara da yawa da ake aurar da su wanda komi ba a kai musu a cikin ɗakin su. Ni ko na ɗibo na kawo miki, amma gashi kin kasa biya. Ai na ciwo ne dama dan ni in dinga kallon su a cikin ɗaki na kenan. Ba a ɗakin ki na zuba miki ba. Ba damuwa, ba laifin ki ba ne. Za ki ga tsiya. In dai da ni kike yi, za ki ga abin da zan miki. Ki ci gaba. Mara mutunci.
Sannan ku. Na ga gimbiyar tawa ko ta ɗago fuska ma ta kalle ni taƙi. To ku ɗan roƙar min ita mana ko za ta iya ɗago fuska ta kalle ni?
Ba za maka aji nake ba, makaranta ne ke hana ni.
Kina so ki ce kin karɓi soyayya ta?
Na amince.
Yes!
Banwa ya kawo ka gidana ka tsaya kana hira da yata. Waye ubanka a garin nan?
Mahaifina yana kasuwanci ne a nan bakin Central Market.
Su suke causing traffic jam a bakin kasuwa ko? Wato mahaifinka can ya causing traffic jam, kai kuma ka shigo gidana, ni ma za ka causing min go-slow ko? Me aikinka?
Iya, ni malamin makaranta ne.
Nan wannan university ko poly waccan?
A'a, Nazari.
Na
Nazari.
Inda kuke tara yara kuna tafi kuna yi wasu wake-wake?
Eh, ƙwarai ko.
Kaga kai ka talar baki da shine dan baka da hankali ka taho gidana wai kana neman yata?
Haba Alhaji, magana aure fa aka yi.
Baki san irin waɗannan mutanen ba ne.
Yarinya ne da take da ƙwazon zuwa makaranta, take karatu sosai, sannan a ce wai ta bar makaranta ta yi aure. Ai ni daga yanzu ma duk wanda ya sake sallama ƙofar gidan nan ya ce yana neman ta, wallahi sai na ɓata masa rai.
Nabila.
Eh, ƙasar gina zambo ba ta gina tubali, rabon kuma kwado ko ya sama dole zai sauko.
Kasar gina zambo ba ta gina tubali, rabon kuma kwado ko ya sama dole zai sauko.
Kamar akuya ɗai da barewa a wajen launi, ga mai shakuwa kin ga ruwa zai mishi amfani. Abin sha'awa za na zamo in kika zaɓe ni, yi albishiri in yi kawa ke kika zuƙo ni. Cikon ƙudiri na ki fara yabona, ki gamsu da ni, zaman ki da ni za ku kiyo murna.
Nabila.
Ai gwara ku fito ku gaya mai gaskiya.
Me ya faru?
Baba, ni na ma gano aure na da Kamis ba mai yiwuwa ba ne.
Duk abubuwan nan da kike faɗa, babu wani abu makamancin wannan abin da kike faɗa.
Kuma ta gaya min tana son ka.
Na kasa gane ta kwata-kwata.
Da ka bi wannan magana tawa da shawarar nan, da ba haka bai faru da kai ba.
Launch Halifa Investment Nigeria Limited presents Nabila.
Kai na kula da kai, kana son yaran nan su gama karatunsu. Abun fa da kake so su fa ba shi suke so.
Shikenan sai mu haifi 'ya'yan su fi ƙarfin mu.
Mene wa mahaifin Suhaima da Suhaima da za su datse alaƙar da take tsakanina da ita?
Yanzu duk irin abin da nake yi a cikin gidan nan dan na ga magana ta da taka ta tabbata baka gani?
Nabila. Executive Producer Abubakar Halif, Honorable Producer Nazir Dan Hajiya, and directed by Ali Gumzak Sak.
Duk irin wayan ku wallahi ba za ku kai ba. Irin kitimurmurar da munafuncin da za ku haɗa a wani wajen, wallahi sai Allah ya sanar da ni. Da dai ni ban da hakkin.
Nabila.
Na daɗe ina ganin masoya a gurare da dama, kuma dukkaninsu akwai irin son da suke wa junansu. Don Allah, ke wani irin so kike? Waye shi ɗin da zai ce yana son ganin ki bayan muna tsaye da ki?
Alhaji na son ganin ki, ki je ki dangwali arziki ki bar shi a inda kika. Wannan har sai kin tsaya kina neman izini a gurinsa.
Mero, wai kina nufin wannan mutumin wai har ya sai ki haka?
Babu wanda bai san kaf garin nan ba Alhaji Teku mai kuɗi ne. Babu wanda bai san kaf garin nan ba yana yawo da mota, kuma kaf faɗin garin nan babu mai mota sai shi. Saboda haka kai ko keke baka da shi, me zan yi da kai?
Ba ke ce matar ɗan Marka ba?
Yanzu fa kwata-kwata sati 2 fa da yin auren mu ka cikin sake ni.
Haba da Allah, dan kin ga ina lallaba ki, na fi ƙarfin ki walakanta ni.
To bari in faɗa maka, wallahi sai ka sake ni yanzu yanzu nan, idan ba haka ba kuma sai ka yi da na sanin sani na wallahi.
Katafaren kamfanin wato Ɗan Hajiya Film Production ke gabatar muku da fim ɗin
Ɗan Marka, Ɗan Marka. Nake gani ne kamar Hauwa.
Tuwo ne a idanka.
A wace mana amarya da aka kawo shekaran jiya.
Amma Alhaji, saboda Allah, Alhaji, ya za ka yi min haka? Ka san fi so nake in dawo da yarinyar nan.
Bakin ciki kake min saboda Allah ya rufa min asiri ka ganni a cikin daula? Shine zaka zo a gaban mai gida ka dinga faɗa min irin waɗannan maganganun?
Me ya kai haɗa kayanka da Alhaji Teku bayan ka san Alhaji Teku bayan mata ne?
Kaset ɗin kallo don more haƙƙin siyansa. Siyo shi a kasuwannin sai da fina-finai na ko'ina da zubin kwalinsa jiki da taken shirin. Ɗan Marka, Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Alƙalami da shi nake rubutun